Ga abokinmu recently, Honorable Musa Kura. Musa Kura, duk wanda ya san matashi ne wanda yake da mutunci, yake da mu'amala da manyan 'yan siyasa da ƙananun 'yan siyasa. Akan abun da bai kai ya kawo ba, a zo a burma masa wuƙa, yara ƙanana a cikin unguwa, a gida. Honorable Musa Kura yana da mata uku, yana da yara 12, yana da mahaifiyarsa. Kusan shi ne wanda ya tasa, wanda yake tallafa musu. Yau an kashe shi a gaban 'ya'yansa, a gaban matansa, a burma masa wuƙa akan abun da bai kai ya kawo ba.
Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na Elshalami Television mai watsa shirye-shiryen ta kafofin sadarwar intanet, za mu tattauna ne da ku ta cikin shiri na musamman, wato tare da Honorable Nafi'u Bello Scorpion, kwamanda mai zafi na 'yan gwagwarmaya arewacin Najeriya, kuma ta cikin shiri mai nuna wato yadda yake tafi da alhini a wannan rana. Honorable Nafi'u Scorpion, muna maka barka da wannan lokaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'umman jihar Gombe, za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Ibrahim Shalami tare da al'umman jihar Gombe muna mika alhini, muna mika ta'aziyya na rasuwa, ko in ce na rashe-rashe da aka yi a wannan kwanakin. Ya ga muka ga ya kamata a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya mu zo mu tofa albarkacin bakinmu na wani abu da muka sani, mu kuma ba da shawari, mu yi kira ga al'umma, mu sake kira ga jami'an tsaro dangane da wasu abubuwa da suka tinkaro mu a jihar Gombe. Duk da dai wa'innan abubuwa, ko in ce kashe-kashen, babu ƙwaya ɗaya da ya shafi ɓangaren siyasa. So amma dai abu ne wanda ya shafi al'umma wanda suke da iyalai, suke da 'yan uwa. Yau in abu ya faru da kai, ni na yi dariya, gobe zai faru da ni. Yau abun ya faru da kai mai sauraro, so zai iya faruwa da wane. Saboda haka dukkanmu mu haɗe mu tsaya guri guda domin ƙara ba wa jami'an tsaro da gwamnati gudumawa ganin an samu zaman lafiya.
To Honorable Nafi'u Scorpion, kamar yadda kake magana yau ta cikin alhini a irin abubuwa da ya faru, musamman ma a nan fadar jihar Gombe. Mu fara da gaba na kira ga wato 'yan uwa mazauna cikin anguwanni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole yau fa duk kalmar da zan faɗa sai na kawo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ina cikin kaɗaici. Abun da ya faru, ko in ce abun da yake faruwa yanzu ga wasu matasanmu, wallahi shi yasa muke gaya wa al'umma, musamman masu kuɗinmu. Yau kana gadaran kana da dukiya, ka ɗauki 'ya'yanka ka kai su babban makaranta, kana kallon 'ya'yan makwabtanka ba sa karatu, ba sa komai, sai dai ka fito da mota da gudu ka ba su 200, 500. Wallahi gobe za su nema kashe ka, gobe wallahi za su nema faɗawa gidanka, jibi wallahi za su yi iyalanka illa. Yanzu mu je mu ranan ana Arfa, ranan azumin Arfa, ana gobe sallah. Abin da ya faru a bypass gaba da gidan Adamu PA, a bakin titi wajen gidan Dan Maliki, a bakin titi fa ana ganin yaro ya cire makami ya burma wa ɗan acaba. Mutane ne a gurin, shaguna ne gaba ɗaya a gurin. Idan yanzu kuna tunanin ya kashe ɗan acaba, kun kau da ido a kansa, ba kwa tunanin gobe zai iya zuwa ya shiga shagon makwabcinka ya cire masa wuka, ya karɓa kuɗaɗensa ko ya karɓa wayansa. Al'umma, ya kamata mu zamto masu zuciya. Jami'an tsaronmu suna iya bakin gwargwadon ƙoƙarinsu a matsayinsu na 'yan adam, amma fa jami'in tsaro ba maye ba ne. Jami'in tsaro bai san cewa yanzu za a aikata laifi a bakin shagon nan.
Mu karisa da maganan al'umma kafin mu shiga kan gaban soja.
Yanzu al'umma kuna zanne kuna kallo, yaro ɗaya ko biyu ko uku zo cire makami su burma mutum a bakin titi, babu kunya ba tsoron Allah, kuma kuna kallon su, kuma su tashi su wuce. Na rantse da Allah zan rungume sa sai dai a yi mu biyu. Saboda me? Yau in ya faru dan uwanka, gobe ba zai faru da kai. Na biyu, ga abokinmu recently, Honorable Musa Kura. Musa Kura, duk wanda ya san matashi ne wanda yake da mutunci, yake da mu'amala da manyan 'yan siyasa da ƙananun 'yan siyasa. Akan abun da bai kai ya kawo ba, a zo a Masa wuka, yara ƙanana a cikin unguwa, a gida. Wani Musa Kura yana da mata uku, yana da yara 12, yana da mahaifiyarsa. Kusan shi ne wanda ya tasa, wanda yake tallafa musu. Yau an kashe shi a gaban 'ya'yansa, a gaban matansa, a burma masa wuka akan abun da bai kai ya kawo ba. Kuma yaran nan su tsallaka su gudu su fita unguwa ana ihu, yara ƙanana. Babu wanda zai yi kukan kura ya rungumi yaro ya doki tsakiyar kansa. Suna kallo. Don wayin abu bai shafe ka ba, sai ka ga yara su fada gidan makwabci ƙarfe 2, ƙarfe 3 dare, ƙarfe 4, ana jin barayi. Kaga mutum yana ihu barayi, mata suna ihu barawo, makwabta wai kowa ya ja ƙofar gida ya kulle saboda ba gidansa ya shigo ba. Wallahi tallahi ina kira ga 'yan uwanmu, mu a matsayinmu na civilian a yanzu dole fa mu tashi mu tsaya. Irin abun da yaran nan yanzu suke mutane a cikin gari, abun ya wuce gona da iri. Yanzu ku duba dattijon nan ɗan wanda bai shekara 60, gona fa ya tafi, gona fa ya tafi don ya nema wa kansa rufin asiri. Ya tafi gona, aka bisa har gona, aka masa yankan rago a jihar Gombe. Idan fa ba mu tsaya mun mai da hankali mun haɗa kanmu guri guda ba, wallahi tallahi yau in abun ne ya shiga nan, gobe zai shiga nan. Yaran nan fa ba su fi ƙarfin mu ba wallahi. Muna ɗaga ƙafa saboda doka ne, komai a bi doka, amma abun da yaran nan suke mutane fa yayi yawa. Yaro kawai zai zo, in baka bashi ba ya hauka. Yara su biyo layi suna kwatan wayoyi. Ba fa fara gangan siyasa ba tukunna daga yanzu. Duk abun nan bai shafi siyasa ba fa. Kuma muna kallo mutane wai kowa tsoro. Ina kallo a zo a burma maka wuka, Malam Ibrahim. Ni ina kallo, kana kallo a zo a burma mini wuka. Ba za mu iya taimakon junanmu ba. Gaskiyar magana akwai gyara. Dole mu gyara kwamiti na unguwanni, mu zanto kowane unguwa muna da contact na jami'an tsaro mafi kusa, yadda immediately abu na faruwa za ku yi ƙoƙari ku yi kukan kura, maza ku kira jami'an tsaro. Kuma kada mu ɗau doka a hannunmu, mu tabbatar da mun riƙe, mu kira jami'an tsaro su zo su ɗauka. Amma wallahi in a ce sai ka irga gida guda 10 ba, babu gidan da suke da contact ɗin police station na kusa da su. Don Allah, ya za ka iya kawo makwabcin ka ɗauki? Jami'an tsaron nan fa sai an kira su kafin ku kwatanta musu. Wani lokaci ma za a iya haɗa ka da wani jami'an tsaro ma bai san unguwar naka ba. Ya zai iya zo? Kafin ya iso zai bata lokaci. To dole ne makwabta da suke kusa su kawo ɗauki. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tona asirin duk wanda suke da hannu a harkan kashe-kashe a jihar Gombe. Ba mu da inda ya fi mana jihar Gombe, ba mu da inda ya fi mana jihar Gombe. Jihar Gombe aka haife mu, aka haifi iyayenmu, muka haifi ƴaƴanmu, kuma su ma za su haifi ƴaƴansu insha Allah. Yau in ya tsallake gidana ko bai tsallake gidanka ba, yau in ya tsallake gidanka ko bai tsallake gidajen masu kallo ba. Wannan abun yana mugun ci mini rai. Wannan dalili yasa na ce zan yi kira akan mutum biyu. Na farko al'umma, kira na biyu, Malam Ibrahim, akan zuwa ga jami'an tsaro. Jami'an tsaronmu na kowane ɓangare, akwai local hunters, akwai BGN, vigilante na unguwa. Ya kamata a ɗabbaka wannan office office na unguwanni. Mu kuma da muke unguwanni, kada mu yi ƙyashin haɗa 500 500, 1000 wadda za mu dinga haɗawa a wata muna ba wannan 'yan bangar. Yau toka na bindigan 'yan banga kawai ya fi ƙarfin ɗan banga. Za ka ga ɗan banga yana da bindigan, yana so ya kawo tsaro a unguwar, amma ba shi da kuɗin toka. Duk inda yaran nan suka shigo unguwa aka darara musu wuta guda ɗaya biyu, wallahi ba za su sake shigo unguwar nan ba. Yau yara suka shigo unguwar ku, na yi kukan kura, kai kukan kura, na riƙe wuyan ɗaya, ka riƙe kan ɗaya, wallahi gobe ba za su dawo ba. Ya ƙananan yara ba su kai abin da suka kai ba su dinga ciwo mutane tuwa ƙwarya. Sai sa mu kullum a cikin shirin muke tafiya, wallahi muna tafiya a shirin ko ta kwana, wallahi ba fariya ba ne. Amma dai wallahi ni kada ka zo ka tare ka kashe ni ina ɗaya, Allah dai kada ya nuna mana wannan rana.
To Honorable Scorpion, duba da ganin cewa lokaci na hararar mu, daga ƙarshe menene sakonka ga al'umman Gombe?
Daga ƙarshe saƙo na ba zai wuce ga jami'an tsaro ba ne, domin har ga Allah jami'an tsaro suna iya bakin gwagwarin ƙoƙarinsu. Ni na sani akwai police station Na kusa nan Pantami Division, akwai abin da ya faru ƙarfe 2n dare, muka kira su, kafin ka ce minti 10 sun iso wannan gurin, kuma sun yi abin da ya dace. Muna jinjina wa dukkan DPOs na cikin gari, suna iya gwargwadon ƙoƙarin su, kuma dole mu jinjina wa area commanders, mu jinjina wa kwamishinan 'yan sanda, domin duk abin da DPO zai yi, in kwamishinan 'yan sanda bai sa hali masa ba, zai iya yin komai ba. Amma kiran da muke so mu yi, akwai gurbin 'yan sanda. Malam Ibrahim Shalami, akwai abin da ya faru a cikin wannan satin a bakin Ministry of Works nan Jeka da Fari, wajen wata mata ne aka ce an ganta ta kai wajen awa 2 a bakin hanya. Ina tare da Honorable Musa Usman Doma, kansilar Jeka da Fari wadda ya sauka kwanan nan. Aka kira shi a waya ga abin da yake faruwa. Zai zabura, ni ne ma nake ce masa, "Honorable, kai da kamar kansila." Ya ce, "A'a, ai an ce an ga wata mata ne, ba mu sanya take ba." Ya fita da gudu ya je gurin. Mutane ne a tare, ya kai mutum 30 a gurin, domin na biyo bayansa, inda muke da inda abun ya aka gaya masa babu nisa. Ya taho da mashin ɗinsa, na ɗauko mota na taho zuwa gurin. Mutane ne, mata ne wanda ta fito kamar ta samu problem da ɗanyen goyo, irin 'ya'ya kunika ne, tana da wata ƙaramar yarinya wadda yarinyar nan bata kai shekara 2 ba, wata shekara 1 da wani abu ba, don tafiya ma ba wani iya tafiya ce sosai ba. Tana goye da wani ɗanyen goyo, wai kwanansa 1 da aihuwa. Jini yana zuba a jikin matan nan. Ashe irin taune-taunen nan, ciwon taune-taunen nan, gidan ma ba su sani ba matan nan ta fita. Yar Gombe ne. Mutanen nan an kewaye ta, an rasa yadda za a yi saboda babu wani identification, wani abu da za a gane inda take. Ta yi magana, maganganun tana yin sa ba akan daidai ba. Akwai jaka a hannunta, ta ba da jakan, ta ƙi ta yadda, kawai cewa take yi za a zo za a cinye ta, an ba da ita, an yi biyan fansa da ita. Maganganu ne wa'anda maganganu da ba su da daɗi. Musa Usman Doma, tsohon kansila na Jeka da Fari, ya ruga da gudu da mashin, ya je ya siyo irin Nutri Milk ɗin nan, milk, ya zo ya ba wannan karamar yarinya. Ya gane ba za su sha ba, ya ruga da gudu ya je karɓo Indomie, aka kawo wannan yarinya a gaban mu. Muka ce wannan abun mafi sauƙi a kira jami'an tsaro su zo su ɗauke ta a kai ta asibiti, duk abin da ya kamata a yi.
To, a gurguje ne.
A lokacin Honorable Musa Usman Doma ya ɗaga waya ya kira hakimin Jeka da Fari, Allah ya saka masa da alkhairi. Hakimin Jeka da Fari ya ce, "Honorable, yi maza maza a kai su, a kai ta asibiti." Muna tsaye muna wannan gun, don akwai 'yan sanda da suke farin kaya, ɗaya yana uniform, sun zo wucewa, ya kai mutum biyar. Sai ga motar patrol na Gombe Division. Babban abun da ya bani mamaki shine ɗan sanda da yake sake da uniform a cikin motar, billahi lazi sauka yi zagin mu dukkan mu yake a gurin.
Saboda me yasa?
Yana ta zage-zage, za mu ɓata musu lokaci, shi akan patrol yake. Honorable Musa Usman Doma, kansilan Jeka da Fari, ya ce, "Haba officer, ai patrol ɗin da kake, tunda ba faɗa ake zaka je gurin ba, ai wannan abun yankin ka ne, jurisdiction naka ne na Gombe Division, ya kamata a ce ka tsaya ka duba me ya kamata." In charge in motar da sauran 'yan sandan, Allah ya saka musu da alkhairi, duk abin da ya kamata. Sai muka gane wannan ɗan sandan kamar ya fi ƙarfin in charge ma, domin in charge ɗin inspector ne, yana masa magana, shi kuma asalin rigansa ma na uniform ɗin ya cire ya ajiye, yan t-shirt ne na police a jikin mota. Honorable Musa ya wuce na musu magana, sai na zo nake masa magana, na ce, "Haƙuri za ka yi, muna so a lallaɓi wa'annan baiwar Allah domin a ɗauka kai asibiti." Wallahi zagi na ya hauyi a gaban mutane a gurin. Mutane suna cewa da Allah su komo, kai haƙuri, kar ka biya sa. Sai na ce ku bar sa, bai san ni ba ne. Irin zagin da yayi, inda irin da ne da ba wannan maganan ake ba. Na ce zan ɗau mataki. Haka in charge in ya zo da sauran 'yan sandan suke bani haƙuri. Amma irin wayannan su suke ja tayarwa mutane tashin hankali, domin a gaban mutane ya kamata ya kwantar da hankali ne ma ga waɗanda za su tada tarzoma, ba shi ya nema tada hayaniya ba.
To, Honorable Nafiu Scorpion, muna godiya. A masu kallon mu da sauraron mu, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, duka nan za mu dakata ta cikin wannan shirin. Sai ni da na shirya na gabatar, Ibrahim El Shalami, nake cewa ku tara da mu a wannan sabon shirin.